Matsalar cushewar kasuwanni da rashin ingantattun hanyoyi na daga cikin matsalolin da ke haifar da rashin kai ɗauki cikin kasuwanni yayin da gobara ta tashi. Wannan na zuwa ne yayin da wata gobara ta tashi a kasuwar saida wayoyi ta Farm Center da ke jihar Kano, lamarin da ya haifar da asarar dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Da suke bayyana mana irin ɓarnar da gobarar ta yi, wasu daga cikin 'yan kasuwar sun alakanta ɓarnar da gobarar ta yi da cushewar hanyoyi.
A yau ranar Juma'a, ranar Idin babbar sallah, Allah ya aiko mana da wani ibtila'i bagatatan. Dama shi ibtila'i baka shirya masa ba, za ka riske shi. Muna roƙon Allah, Allah ya mayar mana da alkhairi, Allah ya dafa mana, Allah ya buɗe mana da ƙofofin samu da alkhairan mu zai dawo, arzikin mu zai dawo.
Wannan gobara, abin da ya haddasa ta, wannan abu ne Ubangiji ne kaɗai ya san menene. To amma akwai wani gini wanda mu gaskiya ba mu gamsu da shi ba, tunda mu mun san irin ciwon da yake faruwa. Muna kira ga gwamnati da ta duba mu. Wannan ginin da aka yi a bakin Ɗan Sileka, mu ba mu isa mu wani abu, amma gwamnati ita kamata ta shiga domin ta duba ta ga abin da ya kamata yi, saboda wannan ginin 'yan kwana-kwana magana da suke yi ba su da damar da za su iya shigowa cikin wannan kasuwa, saboda guri ya cunkushe, babu damar da ko da kura za ta shigo wannan guri.
A kasuwar waya ta Farm Center akwai wata hanya da aka zo aka toshe mana, a taimake mu. Ga wuta ta kama a shagunan mu, muna ji muna gani, kwana-kwana sun zo sai a waje suka tsaya, sun nemi ɗauki, ginin ya hana motar kwana-kwana ta shigo kasuwa ta kawo mana ɗauki. Dukiyar mu ta ƙone, dukiyar ƙannenmu da 'yan uwanmu da abokananmu da yayyinmu duk ta ƙone. Muna neman gwamnati, wani gini da aka yi, a taimaka, a taimaka, a taimaka, mota ta hana shiga.
To muna kira da gwamnati da Allah da ta duba mu, wannan tsarin kasuwa a gyara shi, ko da tsarin yadda za a ringa. Akwai abubuwan da ya haddasa ginin, ana tunanin a gobara, ana tunanin wani gini ne daga nan ya yi blocking din ma wannan abin da ya sa har wutan ma ta ci ƙarfin gurin sosai da
Wannan dai ba shine karo na farko ba da irin hakan ke haifarwa ba, kan inda ko a bayan nan makamancin hakan ta faru a kasuwar karafa da ke Dakata da kuma wasu kasuwannin. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.